Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 34. Musaddiq kuwa kawunsa ne ya tada shi gab da asuba ya sanar da shi ya maza ya zo asibiti, ciwon mahaifinsa ya tashi, an saka mishi oxygen uku ya ƙare. Yanzu haka wani za a saka masa, kuma daga shi likitoci sun ce babu wani, sai sun sayo a waje. Na haka ya sauri ya je ya siyo wani a can wani guri da ake sayarwa kafin a kai ambursa, tunda babu nisa. Cike da tashin hankali Musaddiq ya miƙe ba tare da ya sanar da momi ba, ya ɗauki mota ya fice daga gidan. Lokacin ana kira kirayen sallah asuba na biyu. Da gudu yake tuƙin har ya isa wajen ya siya oxygen ɗin, sannan ya jiyo zai nufa asibitin. Da ya tafiyar mintuna 5 bayan hango wani abu zai tsallaka titi. Da yake a guje yake tafiya, da kyar samu ya taka birki daidai lokacin ita kuma ta kawo. Ya ji an faɗo gaban motar, sai sauri ya buɗe murfin motar ya fito. Jan ana nishi da ƙarfi. Cikin wata yar razana ya ja da baya ganin kyakkyawar yarinya a kwance ƙasa. Tana faman buɗe baki saboda tsananin wahala. Magana take son yi masa amma ta kasa, sai kawai ta ɗaga hannu tana nuna masa cikin dajin da ta fito. Ai ko ya hango mutane a guje sun yi wajen su. Mai da kallon shi ya gare ta yana mamakin abin da ya fito da ita. Ƙaramar yarinya da ita daga gida daidai wannan lokacin. Shi ga baki ɗaya ma jikin shi ba shi yake ba mutum bace, aljana ce saboda tsabar kyawun da ya gani. Ganin sun kusa ƙarasowa wajen ya sa ya ɗauke ta, bakinsa ɗauke da addu'a. Ya sa cikin mota ɗaya tare da motar da sauri ya bar wajen. Ko da suka iso sai dai suka ko da suka iso iska ƙuran motar suka tara. Ga su ko lambar motar ba su iya hangowa ba. Dukan iska ogon ya tare da shurin iska da kafarsa, yana sa hannu cike da takaicin rashin samunta. Yana ture yaran nasa. Da gudun Musaddiq ke tuka motar. Tunowa da halin da mahaifinsa ke ciki ta wani ɓangaren kuma saboda yanayin da ya ga Wahida na ƙoƙarin shiga. Wani irin nishi take yi da ƙarfi tana buɗe baki tamkar wacce numfashinta zai fita daga gangar jikinta, sai hawaye ne ke zubowa. Juyawa ya ta gefen kujerar take kwance, ce wace ce ke, daga ina kike, me alakar ki da waɗancan da suke bibiye ki? Buɗe baki ke da zumma yi mishi magana, kawai sai numfashin ta ya tsaya cak. Lokacin shi kuma ya maida hankalin shi ga titi, yana jiran amsar da za ta fito daga bakinta. Jiyawar da zai ke ne jin bata amsa mashi ba, ya ga idanuwanta a kakkafe. Sake kallon gaban sa ya cikin tashin hankali. Tare da miƙo hannunsa yana jijjiga ta yana faɗin ke, amma ya ji shiru. Hannunsa ya mayar ga yaron haɗe da sake ba wa motar wuta. Kafin ka ce me, cikin mintuna 10 ya isa asibiti. Ko ƙarasa bakin bai yi ba. Domin hankalinsa a tashe yake, ya nufi emergency. Yana kiran a kawo mishi taimako. Da gudu na suka ƙara sojan yadda ɗan gadon da ke ajiye bakin ƙofa suka karɓe ta a hannunsa da ya buɗe mota ya fito da ita. Yana ganin an shiga da ita ci ya koma ya tada motarsa ya nufi ɓangaren da mahaifinsa ke kwance. Yana fitowa ya wajen da ya hango uncle ɗinsa sai shi da wani mutum. Uncle, ina daddy, a wani hali yake ciki? Ganin yadda ya iso wajen a hargitse cikin tashin hankali ya sa ya dafa kafaɗarsa haɗe da yin murmushi. Yana kwantar da hankalinka Musaddin, mahaifinka ya ji sauƙi sosai. Ban jima da fitowa ba saboda likitocin da ke duba shi. Ajiyar zuciya sauke sannan ya ce alhamdulillah. Wallahi na ji tsoro kar wani abin ya samu daddy kafin na iso. Wata yarinya na kaɗe a kan hanyata ta zuwa, shi yasa na samu wannan tsaikon. Subhanallah, yanzu ina yarinya, ko a can ka baro ta? A tana emergency, na zo da ita don ban ga kowa a wajen ba lokacin da abin ya faru. Sai wasu da suke binta, kuma da dukkan alamu so suke cutar da ita. Kaga kuwa ba zai yi na barta ba. Duk da bata ji wani ciwo ba. Allah sarki, Allah kaɗai ya san ko me yake shirin faruwa da ita, ka taimake ta. Dan ba ƙaramin abu ne zai sa mata fitowa a daidai wannan lokacin ba. Mace ma kuma ƙaramar yarinya. Akwai dalili. Allah dai ya bata lafiya. Wataƙila ma hakan da kai ne Allah ya ji tausayin mahaifinka ya ceci rayuwarsa, Yanzu haka an cire mishi oxygen ɗin saboda numfashinsa ya daidaita yanda ake buƙata. Likitocin ma da kansu sai da mamaki ya kama su ganin numfashinsa ya dawo. Don a cewar su yanayin da ya shiga shine ƙarshen mataki da mai hawan jini ke shiga ya rasa rayuwarsa. Ai Musaddiq, ba kai kaɗai ba, ta ni kaina sai da na tsoron halin da mahaifinka ya shiga. Rungume shi yana sharawa yadda suka yi masa kwanci a fuska ɗaya cewa tabbas faruwar wasu abubuwa a cikin rayuwar mu alkhairi ne, uncle. Ban yi tsammanin wannan ɗan abin zai iya zama fansa ga rayuwar mahaifina ba. Bar na je na duba yarinyar. Ya ƙare magana tare da sakin kawun nashi ya nufi emergency. Jiyowa ya haɗe da cewa uncle, tukunyar oxygen ɗin na cikin mota. Ya dawo ya mika musu makullin sannan ya wuce. Yana isa ya samu wata nurse na tambayar ina waɗanda suka kama mara lafiyar. Ya saurin cewa gani nan. Ko ba ta karamar yarinya bai ita. Ina kuka je tun da ana neman ku, kuje ku ka allura haɗe da magungunan da za a yi mata amfani da su, amma kun yi tafiyar ku. Idan kuma aka bar muku mara lafiyar ku ba a kula ba, ku zo kuna cewa an muku wulaƙanci. Ya haƙuri, na je wajen wani mara lafiyar ne. To ai ka ji dai abin da ake kiran wajen da shi emergency fa aka ce. Shi wancan ɗin da ka je dubowa ya fi wannan matar lafiya da kuka kawo ni. Ita faranta a hannun Allah yake. A wannan rashin hankali ne gabaki ɗaya duk sai ku mai da mutane kawai ba san aikinsu ba. Ran Musaddiq da ya matuƙar ɓaci ne, amma haka idan ne ya bata haƙuri. Ya karɓi takardar maganin da allurai ya je karɓo ya kawo. Yana tsaye bakin ofis ɗin da ya ga ta shiga yana jiran fitowar ta, sai ga wani likita ya fito. Ware ido ya ganin sa haɗe da bashi hannu yana dariya ce, Dr. Musaddiq, kai ne a nan? A'a, ni ne Dr. Bilal, ashe nan kake aiki, ya faɗa yana dariya. Dan shi har ga Allah ya ma manta cewa shi ɗin likita ne tun da ya dawo ranar da suka kammala jarabawa ta ƙarshe. Sai yanzu da ya ji Dr. Bilal ya faɗa hakan. Dr. Bilal babban likita ne a ɓangaren yara. Makarantar su ɗaya da shi kuma waje ɗaya suka yi zama, sai dai shi ya ba shekaru 2 wajen karatunsa, kuma yana taimaka mishi sosai idan wani abin ya shige mishi duhu. Kafin Allah ya sa ya gama suka rabu. Kuma duk da hakan duk wani taimakon da ya tashi yana taimaka mishi. Domin kuwa ya yaba da hazaƙarsa. Tun kwanaki yake son kiransa da ya ji labarin sun gama jarabawa. Amma aiki ya ɗauke mishi hankali. An ce ka ƙara jarabawa ko? To ina jin komai normal dai, babu wata matsala. Alhamdulillahi. Insha Allah muna sa ran ba wata damuwa da za ta biyo baya. Ɗalibinka ne fanni, to me zai bani matsala? Dariya ya ce Allah zai ba ku nasara, kana da mara lafiya ne a nan? Eh, ka san daɗin mu ba lafiya, ga kuma yarinyar da na kaya yanzu. Ayya, me ke damunsa? To ka san yanayin abubuwan yadda suke zuwa, yanzu dai BP ne yake fama da shi. Har ya samu paralyze a ɓangaren sa na hagu, kusan wata 2 kenan muna fama, amma yanzu alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙi, amma ka san wannan ciwon nasa yana da matsala, sai kun yi haƙuri sosai kuma kuna ba shi kulawar da ta dace. Sai a samu insha Allah komai ya daidai. Ita patient ɗin da ka kawo ko ita ce a nan da tun ɗazu ake neman ɗan uwanta? Ya ƙare magana yana tura ofis ɗin don leƙawa. Dan leƙawa ya hango da kwance saman gadon. Ya ce i ita ce, oke to shigo. Saman kujerar ya nuna mishi ya ce ya zauna. Sannan ya kalli natsin da ke kan Wahida tana saita ruwan da ake ƙara mata. Ya karɓi ledar magungunan da ke hannunsa, wanda ta yi mata duk abin da ya kamata kafin ya shigar da bayanan. Miƙawa Musaddiq yana kallonta don ita ce natsin da ta rufe shi da faɗa ɗazu. Ta karɓa tana wani ɗaɗɗaure fuska. Murmushi kawai ya mai da hankalinsa ga Dr. Bilal da ya ɗauko takardar da ya fara shigar da bayanan na rashin lafiyar Wahida. Yana tambayarsa sunanta. Shiru Musaddiq yana tunanin wani suna zai ce a sa mata tunda bai san sunanta ba. Can kamar daga sama jin da Bilal ya sake jefo musu tambayar. Ya ce Wahida, dan har ga Allah shi bai san sunan da zai ce a sa mata ba tunda bai san ta ba. Kawai sai ya ji sunan Wahida ya yara is ɗinsa.
Da Momi ta bashi labari ce ya faɗo masa a rai. Shi ne ya ce a sa mata. Wayi da wa da Bilal ya faɗa yana ci gaba da rubutu akan fayil ɗin nata. Nan ma shiru yayi. Dagowa yana kallon sai ce, Musaddiq, lafiya kuwa? Lafiya laudar ta wayi da Rais za ka sa. Dan shigar da idanuwan da Bilal yana kallon sa kafin ya ce, ka tabbatar da haka? Ya dariya Musaddiq yana so sa kansa ya ce, insha Allah. Sai da ya gama cike fayil ɗin ya ƙarasa rubuce-rubucen duk bayanan da ya kamata, sannan ya miƙe ya nufi inda da ke kwance. Yana yi wa Musaddiq nuni da ya zo. Tare suka ƙarasa, na tsinta jaye gefe ta ba su waje. Sun ji watsi a kanta kafin da Bilal ya kalle ta ɗaya cewa, me ka fahimta, me ka fahimci na damun patient ɗin nan taka da ta Musaddiq? Sai da ya dariya sannan ya ɗan ƙara matsawa kusa da Wahida. Cikin ƙwarewa ya shiga ya mishi bayani. Bai tsaya nan ba sai da ya faɗi kalolin magungunan da alluran da ya kamata a yi mata amfani da su. Yana gamawa ya sa hannu ya rage gudun ruwan da ake ƙarawa Wahida haɗe da kallon nasin ya ce, gudun ruwan da ke shiga ya yi ƙarfi sosai, zai iya mata illa, musamman a yanayin da take ciki yanzu. Zuciyarta na bugawa da ƙarfi sakamakon firgicin da ta yi. Don haka dole a kula da yanayin da za a dinga yi mata. Sun koyar da kai na tsince cike da jin kunyar abin da ta yi masa. Shi kuwa da Bilal ya shiga tafa masa haɗe da dafa kafaɗarsa yana faɗin, aiki mai kyau Musaddiq. Dama bana kokonto a kanka. Na san kai ɗin na daban ne tun muna makaranta, kuma ba za ka taɓa bani kunya ba duk inda ka shiga. Yanzu bari na ƙara mata allurar bacci saboda ta samu hutu sosai. Dan alamu sun nuna ba ƙaramin firgici da tsoro take ciki ba. Da ƙyar muka samu ta farfaɗo ɗazun, kuma ko da ta tashi a tsorata take tana ta faman sambatu. Menene haka ya faru da ita? Ya ƙare magana haɗe da soka sirinjin a jikin ruwan da ake ƙara mata. Rasa amsar da zai bashi ya sai da ya sake jefo mashi tambayar tukunna ce, gaskiya ban sani ba darta. Dan jiyowa yana wanke hannunsa cikin sink ɗin da ke ofis ɗin. Ya ce, kamar ya, na zata ya uwarka ce. Eh, cousin sister ita ce. Ina kwance kawai aka kira na aka ce na zo in kawo ta asibiti ba ta da lafiya. So ban san me yayi haƙiƙanin abin da ke damunta ba. Ya samu kansa da faɗar hakan ba tare da ya san dalili ba. To Allah ya bata lafiya. Ina ga insha Allah zuwa anjima za mu iya sallamar ta. In ya so sai ka ƙara kula da ita sosai. Ok darta, na gode, bari na je na duba Daddy idan ya tashi. Jira ni mu je mana, ni ma sai in dubo shi. Sai da ya ɗanyi wasu rubuce-rubuce akan fayil ɗin ta ya ajiye, sannan ya ɗauki rigarsa da ke sarƙale yana kallon nasin da ke gefe tsaye kamar ruwa ya cinye ta. Ya ce, Rukayya, ki kula da ita ko da za ta tashi kafin mu dawo, duk da an mata allurar bacci. To darta, ta faɗa. Har lokacin kanta na ƙasa. Muryar Musaddiq ta ji yana cewa, mun gode Sister Rukayya. Sannan suka fice. Ji ce kamar ta nutse cikin ƙasa kafin ta ja kujera ta zauna. Tana ji ga baki ɗaya abin da ta yi bata kyauta ba. Ko da suka shiga sun tarar da Momi zaune ta yi tagumi. Tana kallon Daddy da yanayin sa ya soma sauyawa zuwa na majinyacin da ke tsananin jin jiki. Salama su ce ta dare ta daga tunanin da take haɗe da amsa tana kallon Musaddiq. Ina kwana Momi? Lafiya lau Musaddiq, ya jikin Daddyn? To aka zan tambaya, ta faɗa haɗe da kau da kanta daga kallon da take masa. Ɗan sosa kansa ya don ya fahimci akwai laifin da ya mata. Momi, ga da Bilal nan. Senior na ne a makaranta wanda nake yawan baki labari, ya zo duba Daddy. Cike da kula ta jiyo cikin sakin fuska tana kallon sa. Ya gaishe ta ta amsa, ya mata ya mai jiki, ta ce alhamdulillahi. To Allah ya ƙara sauƙi, amin ya raba, amma fa mun gode sosai, Allah ya albarka. Amin hajiya. Na gode, ya faɗa tare da ciro kuɗi a aljihunsa masu yawa ya ajiye gefen gadon sannan ya fice. Momi na yi mishi godiya da zai sa mashi albarka. Bayan sa Musaddiq ya bi shi ma yana masa godiya. Ya ce, kaga ka yi shiru. A gaskiya Daddy na jin jiki sosai, ya kamata ku bincike shi ku ji me yake damun sa haka. Ku yi ƙoƙarin magance mishi. Matsalarsa ɗaya ce da tablar ko muna nan muna ƙoƙarin magance ta. Da ya fi gaskiya. Sun jima suna tattauna akan yanayin ciwon na Daddy kafin su yi sallama. Durƙusa ya gaban Momi yana faɗin, tuba nake.
Bisa duk wani laifi da ne miki cikin rashin sani ko sani. Gefen fuskarsa ta ɗora hannunsa haɗe da cewa, ba Musaddiq, ta yaya yaro na zai fita tun ƙarfe 4 na asuba akan idona ba tare da ya sanar da ni dalilin sanayin hakan ba, kuma ka ce hankali na ba zai tashi ba? Na yi kiran wayoyinka duka amma ka ki daga, shi yasa hankali na ya ƙara tashi. Da aka sallah asuba, bayan yara sun tafi makaranta, na yau asibiti dan na san koma me ba zai wuce a nan ɗin ba. Ki yi haƙuri Momi, hankali na ne ya tashi ko ba na son na tayar miki da hankali, shi yasa ban faɗa miki ba. Duk da haka dai ko ma me ai ya kamata ka sanar da ni. Duk abin da za ka iya da kanka ka san ni ma zan iya fiye ma da kar ka sake yi min haka. Shikenan Momi, ba zan ƙara ba ko kai fa. Yanzu ya jikin yarinyar da ka kaɗe? Momi, wa ya faɗa miki daga zuwanki? Uncle ɗinka mana, shi ya faɗa min komai. Wato shi ma ɗin baka yi niyyar sanar da shi ba ko? A so ne sai na nutsu. Yarinyar ta farfaɗo sai na faɗa miki. Allah ya sauwaƙe. Tashi mu je sai na duba ta. To Momi, bari uncle ya dawo, kar mu bar shi kaɗai. Yana rufe baki suka ga bakin Daddy na motsi. Magana yake amma ba ta fita sai da ya kara kunnuwansa. Yana faɗin Ra'is. Kallon juna suka shi da Momi. Nan take idanuwanta suka saura ta koma ta zauna inda take. Jin yana ta kiran sunan sai ya sa ta cewa, Musaddiq, ka amsa mana, tare da goge hawayen da suka zubo mata. Riƙo hannun Daddy Musaddiq ya tare da cewa, na'am Daddy, kamar yadda mafiya lokuta da suke kiransa da shi. Dan da wuya ka ji ya kira Daddy kamar yadda yan uwan nasa ke kira, sai dai ka ji ya ce Dad. Ai kuwa kamar jira Daddy ke yi. Ya kama hannunsa ya riƙe sosai yana maganganunsa da ba jinsa yake sosai ba. Daidai lokacin uncle da ya je ya kira likita ya zo sake mishi allurar bacci. Sannan aka samu ya shiru. Zare hannunsa Musaddiq daga cikin na sannan ya shiga rarrashin Momi da ke share ƙwallo haɗe da yi mata magana da ta yi haƙuri. Sun jima zaune kafin ya ce, mu je ki ga yarinya ko Momi? To, ta faɗa haɗe da miƙewa tana kallon Daddy. Ajiyar zuciya ta sauke sanin ta bayan shi. Daga nan suka fice suka nufi emergency, shi kuma uncle ya koma kujerar da ta tashi domin kulawa da Dad ɗin. To masu saurare, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.